Babu wani uzuri a musulunci wanda zai sa ka bar sallah sai in mutuwa kai ko kuma haukacewa kai. Kaga jarrabawa, ka ce a ni ina cikin salle ta jarrabawa, ya zani? Ai ba kowa bai huto ba, kuma ni sai in ce ni kaɗai zan huto. To kakka huto, tsaya nan wurin ka yi wasa da umarnin Allah. Ba damar kai ka ce a ni ai an sanya ni surveillance ne, ni nake surveillance, za ni in huto in baro su. Ba ka da wannan damai. Wannan ba uzuri ba ne a shari'ar Allah. Ƙasar mu ba ƙasar maguzawa ba ce, ba ƙasar kafirai ba ce. Duk abin da za mu na rayuwa muna iya tsarawa tare da kiyaye addinin mu. Shedancin wasu shedanu ne yasa ba su ba da damar a yi sallah, amma ba ƙasar maguzawa ba ce, kuma ba doka ba ce gwamnati ta sa ta ce in ana jaraba ka a wata sallah. Kawai wasu marasa kishin addinin su ne, marasa kai su ne suke sanya tauri da tsanani cikin abin. Don haka dole ne mushanni, dole ne élève, dole ne étudiant, ku mai da hankali ƙwarai. Kar ku yi tunanin cours na SVT yana ba da damar a yi wasa da sallah. Kar ku yi tunanin cewa akwai wani tsari a école wanda shi ai karatu ne, ai Allah ma ya san karatu muke. A'a, ƙarya kake yi. Allah bai baka dama ba. Waɗanda suka je jihadi sun fi ka daraja, sun fi ka matsayi. Allah ya fi son su, mutanen Allah ne, waliyan Allah ne, dan ɗaga kalmar Allah suka huta. Amma Allah ya ce ko ana cikin yi a tsaya a yi sallah. To ni ban ga wani dalili ba wanda zai sa a ce a ai jarabawa ce, baka ce ba a wasa da bak. Don haka ya ka bari ka haɗa sallah uku ko sallah biyu, jarabawa kake, kai ne baka kin ka tashi kai sallah, babu uzuri.